Uku Bala'i, kashi na 22, Kamal Mina rubutawa, Ɗan Hamza na karanto muku shi. Har izuwa wannan lokaci idanunta na kan fatarta, tana kallon yadda ta sauya ga baki ɗaya kamar wata mai cutar kuturta. A littafi da ya gabata, wato kashi na 21, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 22 za mu ci gaba da labarin, sai ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Nisawa ta yi ta dubi Arifa da ta yi faƙare tana bin kowane motsinta da kallo. Yau ba za ki je aiki ba ne haka? Lokaci na ta tafiya. A lokacin ta kaɗa idanunta tana jan numfashi, ta buɗe a kanta. Ta ga Hajiya Laila na wani irin yanayi, tausayinta da take ji na samun masauki a zuciyarta da ko ina na gangar jikinta na zama cikin wani irin yanayi na sanyin jiki. Da kalaman Hajiya Laila ba ƙaramin sanyaya zuciyarta sa musu rauni ta yi ba. Zare ido Hajiya Laila ta yi ganin abin da Arifa ta yi, kallon ta kawai ta yi ta tsuke fuska. Ki wuce ki shirya ki tafi aiki, kin ji? Ko akan ma menene dai kar ki ce za ki bar aikin ki. Kau da kai ta tana ƙoƙarin magana, Hajiya Laila ta ɗaga mata hannu. Babu buƙatar jin komai, ki fice na ce, ki shirya ki wuce ofis. Bata sake magana ba, ganin babu wasa a fuskar Hajiya Laila, da sanyin jiki ta fice kamar jira take. Kawai ta zube a wurin, ta zuwa ga uban tagumi haɗi da fashewa da kuka, ta rintsa idanunta tana jin kanta na sarawa, zuciyarta na zafi. A wannan yanayi da take ciki mai girman gaske ne nadama ya ƙara shiganta, tana jin kunyar kanta, tana jin kunya ta fita a haka. Ba za ta so su haɗu da mutane masu waɗanda suka santa ba, gani take kamar kallon banza da kallon ƙyama suke mata. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa, a hankali ta ƙarisa shigowa harabar kamfanin wadda ke gefe inda aka tanada a parking space ta aje motarta. Ta fi mintuna da dama kafin ta buɗe motar ɗin, inda ta riƙo hannunta na riƙe da jaka da kin motar ta inda ta ƙarisa. Fuskar ta kaɗai zaka kalla ka fahimci akwai damuwa a tattare da ita. A hankali ta tura daidai lokacin da take tafiya, ta limshe idonta ta isa harabar babban kofan da zai shigar da ita wajen aikin nata. Security na mata sannu, amma hankalinta ya yi dogon zango. Lokacin da ta isa ciki babu wadda ta tsaya kallo. Ta isa wajen zamanta da 'yar ƙaramar ƙofar da aka yi, inda ta zauna tana sakin numfashi kaɗan kaɗan. Kwamfutan da ke ajiye a wurin da fayil ɗin da ke wurin, wani fayil da yake gefe guda ne ta tallafo shi domin ganin abin da ke ciki. Zuciyarta ya yi mata wani yanayi na rashin jin daɗi sosai. Nan ta ji komai na sauyawa da dama, wani irin kunci da zafin zuciya ne. San ba ta so wani ya zo ya takura mata, shi yasa ba ta so fitowa aiki ba, amma babu yadda za ta yi. In kwankwasa mata ƙofa da aka yi ne ya sanya ta ta ɗago tana sakin guntun tsaki. Sakatariyar Dr. Irina ce a tsaye a kanta, sai faman shan kamshi take tana harare-harare kamar wacce take ƙoƙarin kai mata duka. Sa ya ce sai ya ce ki zo. Ta faɗi haka tana basarwa kamar ba da Arifa take ba. Arifa ta zaro ido tana kallon ikon Allah, wai suruka ta mari uwar miji. Ita abin dariya ya bata. To bata wani damuwa ba, wai batan basira roƙon Allah da goge. Sai da ta gama kalle kallenta kafin ta ja dogon tsaki tana maimai da kanta ƙasa tana ci gaba da kwanciya a kujera. Ƙwanƙwasa ƙofar da ta ji an sake ne ta ɗago cikin ɓacin rai ta miƙe kafin ta kai dubanta gare ta. Ina wasa da ke ne ko ni tsaranki ne? Ba an ce saƙo aka baki ba? Kin faɗa sai ki tafi. Da sauran wani abu ne? Arifa ne ta yi magana cikin ɗaga murya har sai da sauran ma'aikatan nan suka juyo suna kallon su. Da sauri ta fisge wayar da ta fito da ita ta tsaya a gabanta tana watsa mata wani irin kallo kan ta ja tsaki ta wuce abinta. Ta bar ta a shanye da mamaki cikin yanayi na tsoro, don bata taɓa tunanin Arifa haka take ba. Tunda ta fara aiki a kamfanin bata yi zaton tana da faɗa haka ba, ashe kallon kitse take wa rogo. Kwaɓe baki ta yi kafin ta ja jiki ta bar wajen, tana duban sauran ma'aikatan da suka ƙure ta da ido kamar za su lashe duk jikinta. Sai da ta ji kunya ya kama ta. Ko da Arifa ta isa ofishin Dr. Irina, banka ƙofar ta yi ta shige cikin ɓacin rai kawai tana tsaye. A tsaye ta hango shi sai faman safa da marwa yake yi. Banko ƙofar da aka yi ne yasa ya tsaya tak yana duban ƙofar. Ganin Arifa ne yasa shi ya zaro idanunsa, musamman ganin yadda ta shigo kamar wacce za ta rufe shi da duka. Dr. Irina, ya kamata ka san wani abu. Ba wai dan ina ƙarƙashin ka aiki ba ne za ka riƙa min abin da ka ga dama. Ka ba wa sakatariyar ka dama da duk wanda yake ma'aikatar nan ya riƙa yi mini abin da ya ga dama. Ba fa maula na zoyi ba, aiki na zoyi kamar kowa da yake tutiyar aiki yake yi a nan. Don haka babu wanda ya sai taka nin ƙyale shi.
Ta yi magana haɗi da fesar da iska mai zafi, shi kanshi sai da ya razana da yanayin da ta zo masa. Ya iso gare ta, jikinsa har rawa yake. Lafiya, me ta yi miki? Ya wani ɗan iska ne kuma zai ɓata miki rai a kamfanin nan nawa? Yanayin da ya magana cikin yanayi ne na damuwa wadda ya harzuka ya sa Arifa dubansa da mamaki kan da kau da fuskanta. Kar ka sake tura mini sakatariyarka, idan kana nema na akwai waya, kawai ka kira ni. Tun kafin ta dire maganar ta ga ya figi jikinsa, ya yi ƙofar fita, ya banki ƙofar da sauri yana kiran sunan sakatariyarsa, wacce a daidai lokacin ta iso. Ƙoƙarin zama take, jin kiran da ogan nata ke mata ne yasa ta miƙewa tana raba ido kamar wacce ta san ba ta da gaskiya. Yana isa gare ta ya nuna ta da hannu kafin ya kwashe ta da mari, ji kake tas. Wata irin ƙara ta sake game da kiran Jesus. Saura kaɗan ta hantsila a bayan kujera, ta fara ja da baya, idanuwanta a warwaje. Ganin yanayin da yake nuna ta cikin ɓacin rai ne yasa ta fahimci lallai ta yi babban kuskure. Sorry sir, sorry sir, sorry sir. Wata mahaukaciyar tsawa ya daka mata kafin ya fara magana cikin masifa. Baki da hankali ne? Uban me ta miki da zaki je kina tayar mata da hankali, ki rena mata wayo? Aikinki ne cewa ki je ki mata rashin mutunci ko kuma ki je ki ce ta zo ina kiranta? Da keke ɗin daƙiƙiya ce zaki je kina mata hauka? Zari ido ta tana duban hanyar ofishinsa da wani irin yanayi na ɗacin rai a ranta, tana duban sa wadda babu wadda zai mata haka sai Arifa. Tun da suke da Dr. Irina bai taɓa ko zaginta ba, amma yau a dalilin ta ya mare ta. Ta dube sa da takaici kafin ta kauda kai fuskanta, ta kauda fuskanta, zuciyarta na mata zafi. Babu abin da take yi a zuciyarta sai Allah ya isa, ban yafe ba. Wani mugun kallo ta bi shi da shi lokacin da ya juya kawai ta ja tsaki ya koma, ya ja tsaki ya koma ofishin. Ita ma dogon tsaki ta ja, zuciyarta kamar za ta fashe. Da takaici ta zauna tana dukan saman teburin da ke gabanta. Shi ko Dr. Irina yana shiga ofishinsa a zaune tarar da Arifa sai faman girgiza kafa take kamar hadari wadda ke shirin zubo da ruwa. Da sauri ya isa wajenta yana bata haƙuri tare da ƙoƙarin zama kusa da ita. Ta yi saurin jan jikinta tana hurga masa wani wulaƙantaccen kallo. Da Allah Arifa, ki yi haƙuri. Wancan mutumiyar, wancan tsinanniyar yarinyar ba hankali gare ta ba, shi yasa kar ki ɓata ranki a kanta, don Allah na hukunta ta. Kallon shi keke ta masa gami da renin wayo kafin ta jaguntun tsaki tana ƙoƙarin tashi za ta fice. Ya sha gabanta yana kallon idonta wadda ya sauya kala cikin yanayi na damuwa da yanayi na tsananin so. Haba mana Arifa, za fa mu yi magana ne yasa na ce ki zo, amma kike min haka. Ki koma ki zauna, maganar ba ta tsayuwa ba ne. Kaga dan Allah Dr. Irina, ka rabu da ni, ba buƙatar yawan magana nake so ba a daidai wannan lokaci da raina ya ɓaci. Ina buƙatar zaman kaɗaici ni kaɗai, please Arifa, koma minti 2 ne ki bani, maganar na da muhimmanci. Dubansa ta yi ba tare da ta ce komai ba, ya bata guji ta koma ta zauna. Hakan da ya gani ne ya sa shi ya ja kujera ya zauna, ya fuskance ta sannan ya ajiye numfashi kan ya ƙoƙarta ya dubi idanunta da suka kaɗa sosai da sosai. Ba zan ɓoye miki ba gaskiya Arifa, na gaji da yanayin da kike mini na shariya da halin ko in kula. Ya kamata na san matsayina, domin ni dai maganan gaskiya son ki nake yi, kuma so na aure, auren ki zan yi. Wani irin zabura ta yi akan kafafuwanta kafin ta lailayo wata tawagar gundumemiyar ƙatotuwar ashariya ta sauke haɗi da ɗora wa da faɗin kan ubancan so aure. Dr. Irina, wa za ka aura ni? Ta ƙarishe maganarta da wani murmushi na shu'umanci tana ƙoƙarin tarwatsa masa tarwatsa zuciya gami da ruhi da ɗaci da raɗaɗi da ta ji sun sauko mata a zuciya da ƙirjinta da wani irin bugawa kamar zai tarwatse lokaci guda. Kwanyarta ne ya tsaya haɗi da wani irin hautsinewa tamkar zai tarwatse. Dubansa take cikin yanayi na damuwa wadda duba ne na yanayi mai matuƙar girma wadda ke cike da tsara a idanuwanta. Lokaci guda suka sauya, ta fara wani irin rintsa ido kafin ta ƙoƙarin neman hanyar ficewa. Dubansa kawai ta yi ta fice cikin tashin hankali wadda a zuciyarta kuma ta fara jin wani irin yanayi. Babu komai. To lallai kam akwai babbar matsala. Banko ƙofa da ta sai dai ofishin ɗin baki ɗaya sai da ofishin ya amsa da ƙaran nan mai girman gaske. Da gudu ta isa, bata tsaya kwata wata ba, ta fisgo jakarta ta fice daga wajen ɗin. Ma'aikatan nan sai kallonta suke yi.
Har ta isa wajen motar ta, ta buɗe ta shige tana maimai da numfashi, ta haɗa kanta da steering mota, gabanta na wani irin duka. Tsanar Dr. Irina ne ya ƙara samun filin zama a zuciyarta, ko son ganinsa ba ta yi a yanzu. Ta lura da gaske yake yi, yana iya ƙoƙarinsa ne ganin ya gama da ita tun kafin ta cika burinta a kansa, wadda ba za ta so hakan ba. In har ya dabaibaye ta da so ta faɗa tarkon sofa, ya zame mata dole ta canza taku. Dole ne in biyo masa ta wata hanya wacce zan yi saurin cimma ƙudirina, domin a gaskiya na gaji da zama da zuwa wajen nan. Gani take kamar komai zai lalace. Yanayin da ta fuskanci al'amarin Dr. Irina so yake yi mata yawo da hankali, wadda ba za ta yadda hakan ta kasance ba. Dole ta sake sabon lale tun wuri. Ƙarshen babi na 28 kenan. Mu je zuwa babi na 29 a cikin labarinmu mai taken Uku Bala'i, kashi na 22. Cikin wani irin yanayi ta kawaya kunnenta, sai faman zan numfashi take da ƙyar, idonta sun kaɗa sun yi ja kamar wadda aka watsa mata barkono. Zuciyarta ma sai cika take da wani irin girma na gaske. Komai ya tsaya mata cak. Cikin tashin hankali da ƙunar zuciya take ta bambaka wani uban ashar na shashin ƙirjinta da ruhinta suna ta zafi. Girgiza kai kawai take yi, tana jin wani irin tsaran da kanta yake mata. A hankali komai ya fara dawo mata lokacin da komai yake wargajewa. A daidai wannan lokaci kuwa tana ji komai na barazana ne, duk da ragowar farin cikin da take ciki wadda ya saura a rayuwarta, komai na barazanan guduwa. Bata san abin da ya sa ta fito yau ba, bata san mai alƙalamin ƙaddaranta yake shirin rubuto mata ba wadda ba za ta iya karancewa ba, wadda zai rubuto mata abin da zai haifar mata da kunci mai raɗaɗin gaske da zafi, wadda take ji shashin jikinta ba za su iya ɗauka ba saboda zafin kamar za su narke, ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukan gangar jikinta ba, zuciyoyi na zafi, yayin da igiyoyi da kuma jijiyoyin da suke jikinta ji take kamar ba nata ba. Ta tabbata da a tsaye take to ba za su iya ɗaukan gangan jikinta ba. Nisawa ta yi daidai lokacin da ta furzar da iska, ta ji an ɗaga wayanta. Cikin wani irin yanayi ne ta rintsa idonta gami da tura leɓɓanta baki ɗaya cikin bakinta, ta cije su kamar za ta tsige su daga mazauninsu. A hankali ta fara gangarawa gefen titi da motarta, domin ba za ta iya furta ko da kalma ɗaya a yanda take jin zuciyarta ba. Ba za ta iya motsa wani shashi na leɓɓanta ba. Cikin halin tuƙin ko in kula, kamar idan aka matsa mata za ta iya tarwatsewa a gare ta komai. Sai da ta shafe minti 2 kafin ta ja dogon numfashi mai matuƙar ciwo. "Alhaji Abdulwahab," ta yi magana ƙasar makoshinta kamar wadda aka yi wa dole sai ta ambaci sunan shi. "Na'am Arifa," ya amsa cikin yanayi na farin ciki a muryarsa. Rintsa ido ta kan ta sake jan numfashi. "Kana ina? Please, I need your help right now, yanzu yanzu." Yanayin da ta furta kalmar cikin sauti mai nuna rauni da damuwa ne ya sanya Alhaji Abdulwahab ya yi sanyi sosai, ya ce, "What is wrong with you, Arifa? Me ke faruwa da ke? Na ji muryar ki so sad badly. Kana ina right now? Gaya min kawai. Ba na son wasa. Kana ina? Son ganin ka nake, ka faɗa min inda kake, gani zuwa." Muryarta ta yi raurau tamkar za ta fashe da kuka, hankalinta ya kai matuƙar ƙololuwar tashi. "Oh, cool down, okay, cool down. Yanzu haka ina Muhabbir Coffee a daidai Aloe Vera Hotel, ki same ni a wurin." Bata jira ya ƙarisa ba, kawai ta sauke wayar daga kunnenta, ta yi sille da ita kan kujerar mai zaman banza, ta juya akalar motarta da matsanancin gudu a kan titin. Zura gudu take tamkar wadda za ta tashi sama. Ita karan kanta bata san tana wannan uban gudu ba, zuciya ce kaɗai ke aikinta domin ba ta hayyacinta. Motoci da dama sai kauce mata suke saboda sun lura ba a hayyacinta take ba. Mintuna ƙalilan ya kai ta titin da zai kai ta Aloe Vera Hotel. Kwanan da za ta sha na Wushishi Estate suka yi arangama da wata mota ta homu gama, kaɗan su haura kan juna, Allah ya tsagaita, amma dai sun gogi juna domin fitilar motar mutumin ta fashe. Hannu kawai ta ɗaga masa alamar ba da haƙuri. Girgiza kai kawai yayi domin ya lura wannan mahaukaciya ya mata kallo, ba ta hayyacinta. Tun kafin ta isa Muhabbir Kofi ta yi fakin na motar ta, ta fice gudu gudu, sauri sauri. Ƙofar motar ma da kafa ta rufe ta. In ta shige kamar za ta kifa. Tana shiga gate ɗin wajen ta fara rarraba idanu. Gefe guda ta hango shi yana ɗaga mata hannu kamar wacce ake ingiza ta. Ta isa inda yake ta tsaya ƙiƙam tana mai da numfashi, inda ta shiga nuna kanta da hannu, nuna ƙirjinta.
Sai faman ɗagawa ƙirjinta yake, idanuwanta na juyawa kamar mai shirin zubewa a ƙasa. Da sauri Alhaji Abdulwahab ya miƙe tsaye domin ya lura ba a hayyacinta take ba. Ya jawo ta ya riƙe ta ya zaunar da ita a wajen kan ya riƙo hannunta ya zaunar da ita. Gorar ruwan da ke wurin ya buɗe ya juye a kofin gilashi ya miƙa mata. Cikin wani irin yanayi ko ta ɗaɗɗaka bata zo ajiye kofi ba sai da ya ƙare. Ba na tunanin ruwa zai min wani amfani a halin da nake ciki. A hakan ko ta tultula kuwa bata buƙatar wani surutu da yawa, don haka ta amshi ruwan nan ta kai bakinta. Bayan ta sha ne ta nutsu tana mai da numfashin wahala. Bayan rintsa idonta da ta yi tana faman sauƙi ajiyar zuciya gami da karyo mata da wani irin yanayi. Gumi ne ya fara feso mata, zuciyarta da ruhinta sun samu sanyi da nutsuwa saboda ruwan da ta samu. Lokaci guda ta ware idanunta kan Alhaji Abdulwahab da ya mata ƙuri yana dubanta. Ta furzar da wani iska mai zafi. Wai ni Dr. Irina yake so, yana ikirarin zai aure ni. Ta yi maganan nan haɗi da rintsa idonta, zuciyarta na ƙara karkacewa tamkar wani irin yanayi. Tashin hankali mai girma, wata irin tsana mai matuƙar girma ne ta ƙara shiga zuciyarta akan Dr. Irina, inda take samun fili a zuciyarta take ƙara hauhawa sosai, take jin kalamansa na amsa kowa a kwanyarta da zuciyarta. Da na sani take na zuwa kamfaninsa da ta yi a yau, da na sani take yi da ta har ta je ofishinsa ta saurare shi, da na sani take da ta bari kunnuwanta suka jiyo mata waɗannan munanan kalamai da suke ƙoƙarin tarwatsa mata kwanya da zuciya. Wasu hawaye masu ɗumi ne suka biyo fuskanta, da sauri ta kai hannunta ta taɓa su. Murmushi kawai ta yi haɗi da sake murmushi mai ciwo kan ta dubi Alhaji Abdulwahab, mamaki fal da zuciyarta a zuciyarta. Murmushi da ta gani yana yi har haƙoransa sun bayyana ne kan ya miƙe kan ƙafansa ya tako a hankali, hannunsa goye a bayansa. Ya juyo ya dubi Arifa, har lokacin murmushi ne sai ma ƙara faɗaɗa da yayi. Ya dawo ya zauna sosai, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, ya ɗauki kofin kofi ya kai bakinsa ya kurɓa. Ya dire hannunsa akan teburin nan kafin ya ƙwanƙwasa. Har zuwa lokacin idonsa na kan Arifa da ta yi faƙare da idanu tana dubansa cikin yanayi na mamaki da al'ajabi mai girman gaske wadda ya kusan sa zuciyarta ya balle sama. Wonderful story, ya faɗi haka haɗi da girgiza kai kawai cikin farin ciki da jin daɗi. Gaskiya na ji daɗin wannan labarin sosai. A daidai wannan lokacin na samu daddaɗan labari. How comes? Na taimaki yau ce rana ta farko da na hango mu cimma nasararmu akan Dr. Irina. Miƙewa ya yi akan ƙafafunsa, hannunsa riƙe da kofin kofi. Arifa, ya kamata a ce wannan lamarin ya samu nishaɗi a filin duniyar rayuwarki a yanzu. Alhaji Abdulwahab, ta yi magana cikin muryarta mai sauti wadda ya haifar da ɗaci a saman zuciyarta. Ta miƙe kan ƙafafunta, idanuwanta a waje, ta dube shi cike da ƙuncin zuciya da zafi. Ban san me yasa kake farin ciki da haka ba, ban san me yasa kake so na yi farin ciki da wannan lamari ba. Shin ka mance da abin da ke tsakanina da Dr. Irina ne? Shin ka mance da abin da yasa nake zaune inuwa ɗaya tare da shi? Shin ka manta ba wadda na tsana nake son na ga bayansa kamar Dr. Irina? Rintsa ido ta yi tana jan numfashi kafin ta ciji leɓɓanta waɗanda suke sun ga sauya. Alhaji Abdulwahab, ta yaya kake zato zan yi farin ciki? Ta yaya kake zato ko haƙorana zan bayyanar a fili a dalilin wannan maganar? Haba mana, ta yaya kake tunanin hakan ɗin? Kai tunani mana. Ta ƙarishe tana komawa kan kujera ta zauna, hannunta duka biyu ta dafe kanta da su. Cikin wani irin yanayi take jin zuciyarta wadda ke haifar mata da wani yanayi a ƙirjinta kamar zai kama da wuta ya babbake duk wata halittar da ke jikinta a filin ƙirjinta wadda take da gurbi a wurin ya san da wannan yanayi da take ciki. Alhaji Abdulwahab, na yi tunani ba za ka ce da ni haka ba, ba za ka ce da wani wani abu akan wannan lamari ba, amma sai ga saɓanin hakan da na gani. Dariya kawai ya ƙara ya ce ya salam. Ta saukar da hannunta ta dafe ƙirjinta da take jiya mata wani irin nauyi mai girman gaske. Arifa, Alhaji Abdulwahab ya kira sunanta da murya mai zurfi. Ta ɗago ba tare da ta amsa ba ta zuba mishi ido. Lamarin nan da ya faru nasara ce tsakanin ni da ke.
Kau da fuskanta ta yi, jin zuciyarta na mata wani irin rura wutar zafin da take ji. Na san ba za ki ji daɗin hakan ba, amma wannan hanyar da ta zo a yanzu ita ce kaɗai hanyar da za mu cimma ƙudurinmu da ƙudurinki ke karan kanki da nawa duka a kan shi. Girgiza kai ta yi haɗi da yatsa na fuskanta kan ta miƙe ta kai ƙafafuwanta ta dube shi. Ina, wannan ba hanyar mafita ba ce, Alhaji Abdulwahab, ba na hango nasara a wannan hanyar. Dan ya furta yana son ki ko shi ne kike wa kallon rashin nasara? Ta gaji da sauraron kalamansa, domin kuwa ranta ya fara ɓaci da zancen, ba za ta ci gaba da sauraron shi ba. Hannu ta sa ta jawo jakarta kan ta dube shi. Zan tafi, idan na yi tunani zan zo maka da maganar da zan samu mafita a gare ka domin cimma burinmu da ƙudurinmu. Na yi tunanin za ka kama mafita, ashe ba haka ba ne. Ta ƙarishe inda ta hau ƙafafunta ta fice. Arifa ya yi magana haɗi da miƙewa ya iso gabanta, yanayinsa ya sauya inda yake jin tausayin Arifa. Sai dai wani abu guda da ke hangowa ne, wannan ce hanya kaɗai da za su samu damar da za su cin masa. Wannan ne damar da ya kamata su yi amfani da ita, kar su sake ta kuɓuce musu. Ki tuna Arifa, kuɗi na ya amsa da sunan za mu yi haɗaka wajen buɗe kamfani, kuɗin da na bayar kuwa nake bayarwa a gidan marayu ne. Sam ba ni da haƙƙi a cikinsu. Kuɗin da suke zama masifa ga duk wanda ya ce su, ya kamata ki tuno babu yadda za a yi. Don haka kin ga ba zan ba da gudumawa a cutar da ke ba nema. Ina da buƙatar na ga Dr. Irina ya shiga tashin hankali. Ina so na ga Dr. Irina ya faɗa halin masifa, domin ba mutum ba ne mai tausayi, ba mutum ba ne mai imani. Jihadin da zaki yi a halin yanzu shine ya ci zarafin mutanen da basu ji ba basu gani ba, ya zalunci mutane wadda na tabbata har da ke a ciki. Al'umma zaki taimakawa, duniya zaki ceto daga faɗawa komarsa. Damar ki ce, lokacin ki ne, komai naki ne Arifa, ki yi amfani da ita. Nasara tana tare da ke. Mu da mutane da yawa za su sa miki albarka, su miki fata na gari, su miki addu'an gamawa da duniya lafiya. Na roƙe ki, ke kaɗai ce za ki yi wannan aiki. Komawa ya yi zauna, ajiyar zuciya kawai yake saukewa, inda yake jin tausayin Arifa a ransa. Dole za ta ji babu daɗi a ranta, ta shiga wani hali na tashin hankali, amma kuma jihadin da za ta yi na taimakon mutane da dama wadda Dr. Irina yana da hatsari a rayuwar mutane, za ta iya yin komai, domin kuwa za ta yi taka tsantsan ba tare da ya gano ta ba, musamman yanzu da ya nuna yana son ta. Ya sani sosai hankalinsa zai karkata a kanta da komai nashi. Ya san Dr. Irina bai iya son abu ba, yana nuna maitarsa a fili, kuma yana bin duk hanyar da zai bi ko ta halin ƙaƙa ya samu abin da yake so don cimma burinsa. Arifa, wadda ta kasa tafiya tun lokacin da Alhaji Abdulwahab ya fara bayaninsa, jikinta ya yi sanyi inda zuciyarta ta fara narkewa da wani rauni mai girma. Ta juyo ta dube shi kafin ta gyaɗa masa kai, shi ma ya gyaɗa mata kai, bai gane inda ta dosa ba. A hankali ta fara tafiya, jiki a sanye, zuciyarta na wani irin yanayi, tana cakuɗa maganganun Alhaji Abdulwahab, zuciyarta da ƙwaƙwalwarta yana hargitsewa, har ta bar wajen ta isa inda motar ta yake ta shiga. Ta fi mintuna 15 a wurin, kanta na kan sitiyarin mota, domin kuwa ji take komai ya tsaya mata ta baki ɗaya. Duniyar ɗin mata mata wani irin gim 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 kan ta yi wa motar take ta falle ta da gudu sai gida. A gefe ɗaya kuwa, a hankali ta sauko daga motar, ta tura ƙofar falon, idanuwanta na nan a rufe kaɗan kaɗan saboda raɗaɗin da take ji da nauyin da suka mata, kamar jijiyoyinta za su tsinke. A haka ta zuro ƙafarta a falo, tana mai ware idanunta baki ɗaya, tana ƙoƙarin gayyato nutsuwa, saboda ba ta so Hajiya Laila ta san tashin hankalin da take ciki, ba ta so ta gane ta yi kuka da idanuwanta, ba ta so ta saka ta a cikin tashin hankali. Ta tabbata ita ma akwai abin da ke damunta a filin rayuwarta. Nisawa ta yi a hankali, zuciyarta na ƙara matsewa waje guda, cikin wani yanayi mai girman gaske da idanuwanta suke nuna mata ne suka sauka akan inda take tsammanin samunta. Kamar koyaushe ta maida wajen wajen zamanta in dai har ba ta nan. A hango ta yi a zaune ta zabga tagumi da hannu bibbiyu, hannunta guda kuwa riƙe da wani kwali wadda bata gama haƙiƙance na menene ba, amma zuciyarta na bugawa lokacin da ta ga Hajiya Laila ta ƙura masa idanu, ko ƙiftawa ba ta yi.
Ƙara zare idonta ta yi, ta fito da su waje kamar wacce za ta faɗo da su ƙasa. Ta nisa kawai cikin wani irin yanayi. Ganin kwalin da ke hannunta ne ya sa ta tsorata sosai, ta sake jakar da ke hannunta ta faɗo ƙasa ba tare da ta sani ba. Ƙafafuwanta ta ja suka fara rawa kamar ba za su ɗauke ta ba. Hannu ta kai ta amshi kwalin cikin wani irin yanayi na nuna alamun mamaki matuƙa. Gyaɗa idanuwanta kawai ta da suke take yawatawa da su akan kwalin ba tare da ta ce kanzil ba. Ta fara bin Hajiya Laila da kallo, wacce ita ma amsar kwalin da Arifa ta yi ne yasa ta dawo da ita hayyacinta, ta fara duban Arifa. A daidai wannan lokacin da ƙwalla sun jima masu yawan gaske sun jima da wanke mata idanuwanta da su zubo, ta fara girgiza mata kai. "Mama," Arifa ce ta yi magana da muryarta mai zafi, idanuwanta cikin tuhuma take dubanta, tana gyaɗa mata kai, tana jin yadda zuciyarta ke ƙara matsewa da mamakin da bata yi zaton tarar da shi a gidan ba. "Dama, dama, dama mama baki daina ba?" Ta yi magana muryar tana rawa, kalmomin da take faɗa suna rarrabuwa da junansu. Wani kuka ne ya kuɓuce wa Hajiya Laila, hannu ta sa ta toshe bakinta kafin ta fara girgiza kai. "Arifa, na daina, na daina sha yanzu kwata-kwata, bana ko ƙaunar ganinta. Bana yi. Na miki alkawari har gaban abada ba zan sake ba." Girgiza kai ta yi tana mai zubewa a wajen, tana jan numfashi da ƙyar, yayin da zuciyarta yake mata wani raɗaɗi kafin ta fesar da wani zafin huci. "Haba mama, sau nawa za mu yi maganar nan da ke? Na faɗa miki illar wannan abin, likitoci suna faɗa, wadda suka ƙirƙiro ta ma suna nuni da cewa ita ɗin illa ce ga rayuwar ɗan adam mai ta'ammali da ita. Ya kamata ki san wannan, ya kamata ki duba da halin da kike ciki, ya kamata a ce kin ceto sauran rayuwarki da ta yi saura a filin duniyar nan. Kina ji fa likita yana faɗa ta fara baki matsala sosai, wadda ya ce idan baki daina ba to tabbas nan da lokaci kaɗan za ki rasa rayuwarki baki ɗaya. Ni kuma ba zan so haka ba mama. Akwai illa a rayuwar shan taba, tana da matuƙar hatsari ga rayuwar ɗan adam. Ki sani mama, kin ji fa lokacin da kika kwanta rashin lafiya, kin ga yanayin da muka yi ta fama na tashin hankali, da ƙyar da taimakon Allah kika samu kanki sosai. Likitoci sun nuna miki, sun kafa miki dokoki zaki bi, kin yi ƙoƙarin fidda sha'awarta a rayuwarki, ko ganin ta baki son yi, kina nisan ta rayuwarki baki ɗaya. Me yasa haka mama? Me ya kawo kwalinta cikin gidan nan?" Arifa ta ƙarishe cikin muryar kuka. Ta iso gare ta, ta kama hannunta ta riƙe su gam, tana mai ajiyar zuciya. Leɓɓanta ta tura a bakinta tana cizawa kaɗan kaɗan a hankali. "Me ya kawo kwalin sigarin nan gidan nan mama?" ta sake faɗi, idonta na kawo ƙwalla. Ta rintse su. "Na yi da na sani a rayuwata, na yi tir da rayuwata a rayuwar duniyata da duk filin da na tsinci kaina, duk a dalilin rashin yanci. Yau na ga illar rashin iyaye, yau na ga illar haihuwata da aka yi a titi. Ban san me na yi wa iyayena ba da suka yasar da ni suka tafi suka bar ni a titin Allah. Ban san me yasa suka mini haka ba. A yanzu gashi na rayu a cikin rayuwa na rashin amfani, na tashi cikin rashin yanci, na rasa mai kuɓata, na rasa mai kula min da rayuwata, bare ya nuna min kuskure na da daidai da rashin daidai na rayuwata baki ɗaya. Rayuwata ba ta yi amfani a duniyar nan ba. Ni ba aure na ba, balle in samu zuri'an da za su ji kaina. Ni ban yi rayuwar yanci ba, rayuwar titi ne wacce ba zan ce miki ga yadda na kasance a rayuwata a shekarun yarinta ba." Nisawa ta yi, hawaye suka ƙara zubo mata kan ta ci gaba da faɗin. "Na yi rayuwa ne kawai duk yadda ta zo mini da yadda alƙalamin ƙaddara na ya zana mini. Wani fannin kuma nawa son zuciyar ne da kuma nawa son lalacewa na rayuwata. Ban san daɗin iyaye ba, ban san su waye ma iyayena ba, ban san yaya yaro yake ji a wajen iyayensa ba, ban san wace irin ƙauna ce da ake faɗi ana ji a wajen uba da uwa ba. Ban san ya iyayena suka kasance ba. A bakin titi da wajen masu abincin sayarwa suka kasance jigo. Bakin titi da wajen masu abincin sayarwa ne ya kasance jigon rayuwata, su suka kasance iyayena a gare ni har zuwa lokacin da na ɗauki ƙazamar rayuwar da nake zaton ita ce mafita a gare ni, na ɗora wa rayuwar duniyata." Rinza ido ta yi tana jin yadda ƙirjinta ke harbawa da wani irin ɗaci gami da zafi a ranta. "Arifa, Na daina shan sigari tun lokacin da na miki alƙawari. Yau ma fita na yi aka zage ni, aka tsine mini, ake ƙoƙarin mare na akan sigari, wai dan na ce kawai na daina. Yaro ƙarami wadda a haife na haife shi, wanda har jika ma na san na yi da shi, amma akan abin banza, abin Allah wadai, ya zage ni, ya jefe ni da kwalin sigarin da ke a hannunsa. Ya Allah, wannan wata irin rayuwa ce? Na yi da na sani rayuwar duniyan nan kwata-kwata. Wata irin zabura Arifa ta yi, hannayenta a saman kirjinta. Mama, zagi fa kika ce, waye zage ki? Faɗa min shi, zan nuna masa kina da gata a rayuwarki. Rashin iyaye ba hauka ba ne. Zan nuna masa kina da gata, kina da ya a filin duniyar nan da ta san darajarki da kimarki. Please mama, faɗa mini shi. Duka duka a nan zan huta. Mu sai zuwa littafi na gaba wadda shi ma a tare suke.